Ay mukhlisina lahu bil ibadat wat tauhid, wajen bauta, wajen komai a mika wa Allah. Kuma shi Allah wannan sarki shi gode ne, ai shakarallahu wa rububiyyatillah, godiya tabbata ga Allah wajen allantansa, wajen kadaituwansa, shine kawai mai wannan, ba wanda ke da wannan dama. Wa ya kamata mu bauta masa? Kaga shi ya kamata mu bauta masa. Kar mu nema ɗaukaka a wurin wani, kar mu nema matsayi a wajen wani, mu nema a wajen wa? A wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza zahabna naltamisa izzat min ghairi dalalla, har idan muka tashi kuka za mu je mu nema ɗaukaka a wajen wani, annabi ya ce mun faɗi. Wa ya kamata mu nema ɗaukaka a wurinsa? A wajen Allah, domin shine mai azurtawa, shine wanda yake ba da lafiya, wanda yake ba da komai. Allah ya ce kulka ce masu ya Muhammad, hina kanu lahu irji ila dini abaik, lokacin da kafiran Makka suka ruka ce wa annabi ya dawo kan addini iyayensa na da na gargajiya, ya bar wani tauhidi, ya bar wani kaɗai ta Allah, ya dawo kan addini iyaye da kakanni. Allah ya ce to ka gaya masu, ka ce masu inni nuhitu, ni fa an hana ni fil qur'ani, a cikin alqur'ani na karanta an ce kar in bauta ma kowa, an a'budu allazi tad'una min dunillahi, Allah ya hana ni in bauta wa abin da kuke bauta wanda ba Allah nan ba, min al-awsan, na daga gumaka, lamma ja'ani al-bayyinat, yayin da gaskiya zo ma, ai hina ja'ani bayana min al-qur'an, lokacin da Allah ya zo mun da bayani a cikin alqur'ani, kar in yi shirka, kar in yi komai, in sake in bari kuma da an bi addinin ku. Annabi ce ba zan yi haka ba. Min rabbi, wanda ya zo daga wajen Ubangiji na, bi anna Allah wahdahu la sharika lahu, saboda Allah shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. Wa umirtu, kuma Ubangiji na ya umarce ni a cikin alqur'ani an aslim, ko in mika wuyana, ko an uslima li rabbil alamin, da in mika wuyana zuwa ga ubangijin talikai. Annabi yake gaya musu haka. Saboda haka abin da kuke biɗa in koma kai, ni ba zan dawo ba. Saboda ne ya samu hujja ga komai a cikin alkur'ani. Dama shi musulmi kuwa an fi son duk abin da za ka yi, ka yi a cikin alkur'ani. Abin da ya saba ma qur'ani babu a hadisi, to ka bar wannan abu, shine kawai zaman lafiya. Allah taimake mu. Allah ya ce a gaba:
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
To alhamdulillah, Allah yake cewa huwa allazi khalaqakum min turabin, Allah shine wanda ya halicce mu daga turbaya, ay min Adamu wa Adamu min turab. Allah ya halicci annabi Adam, shi kuma Adam daga kasan aka yi shi. Idan Allah ke cewa huwa allazi khalaqakum min turabin, ayi amfani da asalin ogan kenan. Allah shine wanda ya halicci annabi Adam daga kasa turbaya, wa Adamu min turabin, shi annabi Adam daga kasa yake dama. Summa min nutfatin, sa'an nan kuma ku zuriya annabi Adam da digon mani aka halicce ku. Shi annabi Adam ɗungurgum insa da me aka yi shi? Da kasa aka yi shi. Sa'annan kuma zuriyarsa da me? Da digon mani. Summa khalaqakum min nutfatin, sa'annan aka halice ku daga digon mani, aba'ikum, tun daga iyayenku. Thumma min alaqatan, sa'annan daga nan ko an yi ku da mene? Digon mani. Aka canza ku kuka dawo me? Alakatin, gudan jini. Thumma ne yukhrijukum tiflan, Daga nan aka dawo nan sai aka fitar ko kuma jarirai. Kaga shi Qur'ani kenan. Daga me? Daga digon maniyi aka dawo gudan jini ko? Daga gudan jini kuma me? Sai aka dawo ba a ambaci soka ba a nan. Sai Allah ya fidda ko mene? Jariri, jinjiri. Akwai inda kuma aka ambata har ma kuka dawo mudugatan in ayan Qur'ani ne. Sannan kuma na bai fassara da hadisinsa ko? Yace da kaza da kaza da kaza 40 yawma summa kaza summa kaza zuwa har summa yunfuka fihi ruh. To nan kuma Allah ya ce muka halice ku, muka halice annabi Adam daga garin kasa, sa'an nan ku kuma daga digon maniyi kuka dawo gudan jini, daga nan sai Allah ya fidda mu muka dawo jarirai ko jariri. Thumma li tablughu ko, sa'an nan kuma sai kuka kai matsayin ku, kuka kai samartaka, kuka kai kaza, ay sigaran. Daga nan kuka kai kuka zama kanana, ko da kuka kai me, kuka balaga. Allah da aka yi haka, ashadda ushuddakum summa litakunu shuyukhan. Allah ya ce daga nan tun kuna jarirai kuka zamanto matasa zarbaba shekara 40, daga nan sai kuka dawo kuma tsofi. Kuma haka Allah ke, ai da ba haka muke ba. To wata rana ma inda nisan kwana ka sai tafiya da sanda, daga nan kuma sai lahira. Kaga an dawo shuyukhan kenan, an dawo tsofi. Tun kana gudan mani ka dawo gudan jini, daga gudan jini sa'an nan ka dawo jariri, daga ka dawo jariri sa'an nan ka balaga ka kai shekara 40, daga shekara 40 sai ka dawo kuma tsoho, shekara 50, shekara 60, shekara 70 yayi sama. Kaga Allah yana juya rayuwar dan adam, a gwada maka dan adam fa kai ba komai ba ne, mai control ɗinka shine Ubangiji. Tunda ya ce ka bauta masa to sai ka bauta masa, shine kawai zaman lafiya. Wa minkum, Allah ya ce daga cikin ku man yutawaffa min qabl, akwai wanda shi yana mutuwa tun kafin ya kai wannan munzili. Wani ma za a yi barinsa ne, wani za a haife shi da rai bayan awa ɗaya ko bayan minti ɗaya ko bayan sati ɗaya Allah sai ɗauki rashi. Wannan duk daga Allah ne. Wannan aikin waye ne? Aikin Allah. Wani haka zai tsufa ko? To wani ba zai tsufa ba. Sai aka ce min qablu, ba za a ce min qabli ba. Ina malaman nahawu? Saboda ai ga min ya zo ko? Ya kamata a ce mi min qabli ko? To ba zai yiwu ba. Dole ne Qur'ani, dole nahawu ta bi Qur'ani. Qur'ani ta fi ƙarfin a mata wannan. In aka yi ɓangaren Qur'ani, masu nahawu Qur'ani suke bi. Yayi lokacin yayi ne da mun yi li'irabin wa'innan ire-iren wa'innan wurin. Saboda shi Qur'ani kar ka zo kana larabci a ce min qablu, ka zo ka ce min qabli, dun gashi nan kana jin larabci kai malamin nahawu. In dai ka san nahawu ba za ka ma kirkiro wannan abin ba. To shine Allah yake cewa akwai suna mutuwa kafin haka. Walitablugu ajalan musamma. Akwai kuma wanda kuma suke kai lokacin da aka irba masu, wanda ce yi shekara 60, 80, 70, 90, 100 har fiye da haka. Wani kuma tun kafin ya zo duniya ba zai zo babu rai. Wani kuma zai kai shekara 40 kafin ya mutu. Wani zai sufa. Wannan aiki ne na Allah. Allah ya ce mun yi haka ne wala allakum ta'qilun. Mun yi hakan ne ko kwa hankalta ku san lamarin Ubangiji. Da yanda ka zo duniya har ka kaiwar haka, ai ba hakan ka zo duniyan ba. Ka zo ne a wata hanya wanda Allah ce sun masabila yassarahu. Allah ya ne ya yassare hanyar da ka zo duniya. Ka zo ana ɗaukan ka kana kaza kana kaza har ka zo ka kai yanda yanzu ka kai. Za a yi kuma lokacin da ba kana. Saboda haka idan Allah ya baka dama, ya baka lafiya, ya baka abin yi, ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira da shi. Wannan kawai shine. Allah ya sa mu cika da imani. To a nan za mu saya abin da muka faɗa, Allah ka ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi muna roƙon Allah, Allah ka yafe mana. Na farko kafin mu ba da lokacin tambaya, akwai wanda wani bawan Allah wanda ya tambaya kusan yau kwana 3 kenan, yanda misali kaman ana iya dan samun tashi hankali a wani yanki ko za a iya tura jami'an tsaro a ce da kun je kawai ku buɗe wuta ma kowa da kowa. To wani shi bai yi laifi ba, amma tunda ana tsirki ana gwamutsi cakuɗe, Sai aka dama kawai da mai laifin ma ba laifin duk a buɗe masa wuta. Wato cin wannan laifin akan gwamnatin da ta ba da wannan umarnin ne ko akan su wa'innan jami'an tsaro? Ina ga haka ne tambaya. Da ba ta haka ne tambaya. To mun yi bincike ko mun kara tambayar malamin, suka ce a laifi babu akan su wa'innan jami'an tsaro. In ma laifin yana kan gwamnatin ƙasar da ta ba da wannan umarni ne. Wannan shine. Allah taimake mu. Kuma jiya an yi wani tambaya a nan akan wani ayewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. To yau wannan tambayan, manzon nan da mutane da aljani da mala'iku ne da dabbobi gaba ɗaya? Ina ka tambaya. To gaskiya duk abin da za mu yi, mu dinga yin bincike da kyau. Garin neman ka yi dabara sai ka fada cikin hatsari. Manzon Allah, malaman tafsirai karankatakaf, malaman ahli sunna karankatakaf, an aiko shi ne wa mutane da aljani. Shi ma annabi ya faɗa ga hadisi kuma ga aya. Sai dai idan ana maganar shugaban halittu gaba ɗaya, to har da mala'iku gaba ɗaya da dabbobi da itatuwa. Yawanci kuma malamai kuma da aka tambayin, na je na yi downloading har da malaman da suka yi ta maganganu a kansu. Kowane malami ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shugaban dukkan wani halitta ne, amma kuma manzonsa zuwa ga mutane ne da aljani, domin Allah ya ce ila thakalaini. Bayan Qur'ani ba ne ma ma'ana ila thakalaini? Akwai malaman nahwa a nan, akwai ga su malam Sadat. Me ake da thakalaini ya Imam? Aljani da mutane. Ayan Qur'ani dungurgun. Saboda amma ana maganar shugaban dan adam, shugaban halittu gaba ɗaya, manzon Allah ne. Da fatan mun gane. Allah taimake mu. Domin abin mun je mun kara bincike, abin ma ban abin nan ba, na zaki kiran wasu malaman sunna, zaka ce a ga abin da ake nufi, ana maganar shugaban halittu gaba ɗaya, to manzon Allah ne. Allah taimako, Allah ya sa mu shika da imani. Na'am, inda tambaya kuma bismillah.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana tambaya ta nan ita ce, yin addu'a a cikin sallah ta fi amfani ko biyar ko yin ta wajen sallah? Sannan malam, bayan mutum ya yi addu'a, a bayan mutum ya sallar farilla, ya yi da sallar farilla, ya ɗaga hannu, ana ɗaga hannu a addu'a, shi nan ɗaga hannu an yi addu'a ya halatta a dawo da shi jika a shafa a jika ko bai halatta ba?
Na'am. To na farko da zuwa sunna dai, idan ka ɗaga hannu kai addu'a kawai shikenan. Amma kuma su wani suka ce a in ka yin ma ka shafan, an gane ko wasu ga suna yi kamar babu damuwa. Amma idan wanda ya ɗaga hannu haka yayi addu'a ya sake, ya dace da sunna. Wanda ma ya addu'an haka yayi hakan, ya dace da sunna. Duka hadisi ne, kuma duka hadisin suna da ƙarfi, duka manzon Allah kuma ya yi shi. Da fata an gane. Sai kuma mene? Yin addu'a a cikin sallah, wani irin addu'a?
Yin addu'a a cikin sallah to addu'a ce ta danganta na duniya ko ta lahira. Yin ta a cikin sallah yayin yin sallah ana kan sallah ɗin ta fi muhimmanci ko bayan an.
To wasu malamai suka ce idan kana sallah tsakaninka da Ubangiji, to abin da ya shafi in sallan farilla ne, abin da ya shafi tsakaninka da Ubangiji shi za ka yi shi. Kar ka bijiro naka damuwanka na duniya, damuwanka wajen Allah kar ka kawo wannan. Ka yi dai wanda ke tsakaninka da Allah, ka bijiro shi tsakaninka da Ubangiji. Amma idan kana nafila ne, to damuwanka ma ka shigo da shi. Malamai Ahlus sunna sun ta magana kan wa'innan. Amma in dai sallan farilla, domin lokacin kana aikin waye ne? Aikin Ubangiji shi ya saka, to nashin za ka yi. Amma in sallan nafila ne, wannan kana neman ne, kana neman lada, kana neman ƙarin bonus na aikinka a wajen Ubangiji, to ka sa damuwanka. Sa'annan kuma da ƙarshe, mu dinga yin adalci wa kawunanmu. Mun ban da muke nufi, mu dinga yin adalci wa kawunanmu. Wani zai gara mu zo mu zauna a nan, kar ka ɗauka shekarunka ka fi mu shekaru ko ka fi mu kuɗi, ka zo ka yi mutum da je ya kwanta a gindin kaset in manyan malamai ya ji fatawa, an ba da fatawa, sai ka zo kana tambaya mutum akan mumbari, kuma ka zo a baka amsan take a wajen. Tsakani da Allah wannan adalci ne? Ka ji fatawan, an ba da fatawan, sai ka zauna da fatawan. Ka za kuma ka zo ka yi tambaya akan mumbari ƙananan almajirai don ka kore su ne koya kake so. Abun yana mun zafi ba so ɗaya ba so biyu ba.
Wani tambayin sai mutum ya je ya ji fatawansa na wani malami a rediyo ko a yana da kasa din a wayansa, ya gama ji duka, ya zo yi tambaya. Eh, shehi mal ya zo yi tambaya kuma akai, ya ga za ka iya ko ba za ka iya ba. Wasu haka ne gaskiya, kuma gaskiya wannan ba adalci ba ne. Idan wani malami ya ba da fatawa kai ba ga gamsu ba, inda hali ɗauki waya kira duk malamin da kake so ka tambaye shi a waya, a to bari in kara yi bincike in gani. Kuma yawan fatawa barkatai wallahi yana kai mutum matsala. Da fatan mun gane, idan ka ga mutum ya sai ya ba da fatawa, in kana da numban malami kira shi a waya, akramaka Allahu, na ji kashi kaza, ko me hujja? Kaga zai faɗa da maka bayani da yawa. Amma bari in je in zauna a waya in ji wa'azi daga farko har ƙarshe, an yi fatawa, an yi fatawa, an yi fatawa, to bari in zo in gwada malamin anguwanmu in gani. Wasu jama'a suna yin haka. Kuma wallahi in dai ka kwanta a gindin wa'azi ne ko a rediyo ko a waya, da ji ka zo kai tambaya, wallahi sai da malami ya maka shiru. Ya sani ka ji wa'azi ne, ya sani ka ji fatawan, ta yiwu kafin ka ji wannan fatawan shi ya ji wannan fatawan. Liman ba haka ba ne. Yawanci manyan malaman na barin gaya maka suna je su yi downloading na wa'azukan manyan kowane malami suna yi saboda mai saboda hujja. Kuma idan ka zo wani kana yin tambayin ya san dama ka ji ne, sai yake baka amsan ma. Idan tambaya na fahimta ne, sai ka samu malami a gida, tunda na ji kayi wa'azi kaza, ko me matsayinsa, ko kuma a'a kana da number waya ka kira shi. In ba ka da number waya ba za ka samu malamin ba, shi malamin anguwanku sai ka same shi, na ji fatawa an ce kaza, amma ya matsayinsa? Ko kuma ina da tambaya, na ji malami kaza ka ce na ji an ce kaza a wa'azi, na ji ka gai haka karara, na ji an ce an yi wa'azi kaza, to me abin magana? An ba za ka yi shiru ka ce me matsayin kaza in aka yi kaza ba. Wannan adalci ne? Saboda haka wallahi mu kiyaye, Qur'ani ba sa'an kowa ba ne. Idan kana ga kafi malamin shekaru ko kafi malamin kuɗi ko kafi malamin wayewa, littafin Allah ke karantawa, abin da ka sani shi zaka ba da fatawa kansa. Saboda haka in ka ji fatawa ko a rediyo ko a waya ko a bakin babban malami, ina da tambayin, na ji an ci kaza, wasu malamai sun yi wa'azi akan kaza, me gaskiyar lamarin? Kaga a nan kaga ka ba da ƙofa. Ta yiwu shi ma ya ji wannan fatawan, ta yiwu bai ji wannan fatawan ba. Amma kawai misali na ji haifan ya ba da fatawa, ya kawo manya manyan littafai ya bayar, sai in zo in yi shiru, sai in zo shi bari in zo in zauna a wa tafsirin anguwanmu, ba zan yi wannan tambayar malami ko zai bayar irin na haifan in. Wannan abun ya dace? To gaskiya wallahi mu daina. Wasu tambayoyin yawanci haka ake yi, wasu tambayoyin yawanci haka ake yin shi. Don Allah mu kiyaye, ka yi tambaya wanda zai amfani mutane. Allah ya sa mu shika da imani. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana a ƙarshen wannan tafsiri na yau. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu ga baki ɗaya a wannan babban masallaci namu don gabatar da ainihin tafsirin Alƙur'ani. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki, malam Allah saka da alkhairi. Wannan aiki da aka ɗiba safe da yamma, dare da rana, Ubangiji ta'ala ya saka da gidan aljanna. Waɗanda suke ainihin sauraro da ire-ire na almajirai, mu ma duk muna addu'a Allah Ubangiji ya haɗa mu gabaki ɗayan mu a aljanna firdausi da rahamarsa. Yan uwa musulmai, kullum shi Alkur'ani wa'azi ne. Idan aka ce wa'azi, shi mai karatun tunda ba ma'asumi ba ne, yana iya ainihin yana iya faɗawa kanshi. Shi mai wa'azin ƙur'ani yana iya taɓa shi. Kar mu ringa so da yawa an yi karatu Sai wani ya koma gefe ko wasu su koma gefe ce an yi suka ko kuma yau an taɓa mu. Ba haka ba ne ba. Shi ma mai wa'azin in dai ba ma'asumi ba ne, shi ma yana iya taɓa kansa. To sai dai in dai mun yadda cewa Allah muke wa, to lalle muna biyayya ga ainihin wannan Alkur'ani da kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu tsaya a nan. Saboda haka dan Allah mu ƙara yin haƙuri, mu ƙara juriya akan yadda da maganganun Alkur'ani ɗin. Saboda in misali muka ce za mu yi shan fatewa Alkur'ani, inda ya mana ra'ayi mu ɗauke shi, wanda muka ji zafi-zafi an ba da fatawa mu ji cewa a bara mu sake, in mutum yana aikin Allah misali ya ce ba zai yi ba, to kaga ba mu yi dan Allah ba. Saboda haka dan lokacin da aka yi wa'azi sai biyo ta kaina, kar in ce zan fasa zuwa masallaci ko kuma a'a raina ya ɓaci sai in kalubalanci malam ko makamancin haka. Wannan ba daidai ba ne. Musulunci, me ake nufi da musulunci? Shine mutum ya mika wuya, ba mu da ta cewa sai abin da Allah ya ce, shine fa kawai. Haka ne ina tunanin malam, ba mu da ta cewa, ta Allah muke yi. To saboda haka ina fatan za mu ƙara haƙuri, saboda kullum Allah yana ƙara ainihin yana ƙara mana lada a cikin ayyukanmu. Saboda ko sallah aka yi aka ce in an yi kabli da badi sai an ƙara muku lada. Maimakon misali za a ba ku lada 30 misali, to sai in kun yi badi ko kabliya sai a ƙara muku lada. To shi musulmi kullum ƙara masa lada ake yi. In kai haƙuri sai a ƙara ma lada, in ka tsaya ka saurara sai a ƙara ma lada, in ka yi haƙuri sai Allah ya baka lada, ba wai dan baka da abun da zaka ce ba. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon mu. Kuma yan uwa, gashi lokaci yana ta tafiya, mu ƙara zage dantse wajen tsayuwa, mu yi addu'a, mu karanta Alkur'ani. Saboda lokacin nan da muke gani mako guda sai ka ga kamar kwana biyu ne ya zo ya wuce. Abun da muke ƙoƙari mu yi a ciki, wa'annan ababai na duniya nan ba za su ƙare ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa idan wannan lokutan ya zo sukan ɗan jingina kasuwa kaɗan su fesin irin wa'annan karatun Alkur'ani da zikirora da tasbihat, saboda su baƙin ciki suke lokacin zai tafi. Mu kuma mu al'umman yau murna muke, ai a yi a buɗe baki kawai, ai wannan abun in ba dan Allah ba. Wani ina jin shi yana cewa in ba dan Allah ne yasa ayi azumin nan ba, ni gaskiya ba wanda zai sa ni. Kaga kana complain ba. Wallahi tallahi, wallahi a gabana yake faɗa, ya ce in ba dan Allah. To yanzu me ka faɗa? Kamar misali mutum ya ce ka daina, sai ka ce in ba dan kai ba wallahi sai na zage ka. Kaga ka zage shi ba. Wannan maganan ba tarbiya ce, ba tarbiya. Dan Allah mu dinga ɗaga kafa mana cikin lamarin Ubangiji, mu ringa sassautawa, mutum ya ringa iya maganganu. Kana gaban Ubangiji kana irin wannan magana? Wa'inda suke tunkaho aka turo musu sauro ba ya gama da su. Ka duba irin ƙarfinsu da matsayinsu da irin yanayin jikinsu, ba irin namu ba ne. Amma Allah ya ce to bari in gwada su, ba za a turo mala'ika ba, ba za a turo musu mutane wanda suka fi su ba, sai aka turo sauro, aka turo musu ya gama da su. To mu ji tsoron Allah, Allah ya wuce duk yadda muke tunani. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, kuma mu yi ƙoƙarin wajen tada iyalanmu. Farkon karatu malam ya jawo ayoyi, mu yi ƙoƙarin tada iyalanmu da waɗanda suke ƙarƙashin mu, mu nuna musu mutum ya tashi a gaya wa Allah bukatunmu. Saboda kun ga irin rikice-rikice da yake faruwa a ƙasar nan, dole sai mun yi addu'a kuma mu gyara aikinmu. Allah kuma sai ya kawo mana ɗauki ya taimake mu. Tun muna ganin abubuwan yana nesa, wallahi abubuwan yana iya zuwa kusa da mu amma ba mu sani ba. Ka gani sace-sacen yaran nan da ake a makarantu yanzu, wasu yara ma ya kasance ba su iya zuwa makaranta, ana tsoron za a ɗebe su. Ka gani yaran nan da aka ɗebe su an nemi miliyan nawa ne, federal government ta ce ba za ta iya bayarwa ba. Iyayen yara yanzu su suka haɗa miliyan 50 suka kai, ana ta rikicin. Ka duba irin wannan rayuwa. Kuma in an tashi ana magana, mutane waɗanda suke da ainihin ilimi da sauransu za su ce wai gwamnati ko kuma shugabannin su ba su da laifi, mu ne masu laifi. Lokacin da kake ɗaukan Alkur'ani ko Bible ka rantse da girman Allah zaka kare haƙƙoƙin mutane da dukiyansu da addininsu, yau an kasance ana yanka wuyansu, wasu suna kwana a bishiya, wasu a gabansu ake fyaɗe da matansu a gabansu. Wannan ba bala'i ba ne? Kuma su masu cewa la ilaha illallah ne, baka fito ka yi jaje ba, baka fito ka kai musu ɗoki ba, kuma kana da matsayi da zaka iya yin hakan. Allah, shin muna tunanin Allah ba zai tambaye mu ba? Allah zai tambaye mu fa. Saboda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa mas'ulan an ra'iyati, dukkaninku abun kiwo ne Kuma za a tambaye ku akan abun da kuka kiwata da. To mutum ya karɓi wannan matsayin shi ya fi maka sauƙi sauƙi, saboda na ji kamar Muhammad Nura Khalid da ainihin Sheikh Sani Hajingir da wannan malamin nan, yawwa, suna cewa gara irin wannan tafiya ɗin gara shugaban ƙasa ya sauka. Maganan zaka ji yayi maka zafi, amma shawara suke baka fa. Yawwa, in ka ga cewa ba za ka iya ba, saukan shi ya fi maka, saboda in ka zo siraɗi kafin ka haye, wallahi sai ka ba da accounting ɗin wayannan ababen gaba ɗaya. Mu muke ganin cewa an tura kaza, an tura kaza, kai ma sai an tambaye ka. Dukkaninmu mu ma sai an tambaye mu a game da gidanmu, a kai kansila ne, kai limami a masallaci kaza, sai an tambaye ka. Da fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah Ubangiji, wannan bala'o'i da suke fuskantar mu, ya suke mana barazana akan addini da sauransu da rayuwarmu, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ba mu da inda za mu gudu mu tsira sai wajenka. Allah ka tsiratar da mu, Allah ka suturce mu, Allah ka tufatar da mu, Allah ka ciyar da mu abinci. Kuma ana cikin wani hali, wa'inda suke aiki ma suna kuka malam, a yawaita wa'innan faɗin wa'innan abubuwan. Wa'inda suke aiki ma kuka suke, bare wa'inda ba su aiki ko kuma wanda samun su kaɗan ne. Wani rannan muna tare da shi ya buɗe baki sai ya sa kunu a cikin leda, ya ce da shi zai yi sahur in Allah ya kai mu, idan kuma Allah bai kai mu ba to shi kenan. To kaga akwai matsaloli fa, wani zai buɗe ga kwai a nan, ga soyayyen doya, ga kaza ga kaza, wasu kuma ya kai yanzu ruwa kawai suke buɗe baki da shi. Shugaban ƙasa da sauran mutane waɗanda suke kusa da su ya kamata a ringa ba su shawara don a tallafa wa'annan talakawan, saboda hali ya kai noman da suke yin yanzu an hana su noman. Shekara da ta wuce an hana mu shiga local government ɗinmu gaba ɗaya da taki. In an kama ka da taki, prison direct za ka tafi. To noma zai yiwu ba taki? To wani tallafi aka musu? To kaga akwai matsala, akwai hakki. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon mu. Allah ka ɗora mu akan daidai, abinda muka faɗa daidai Allah haɗa mu akan ladan, abinda kuma muka yi kuskure tun daga ainihin malam da ya karantar da mu da mu da muka saurara, Allah ya fi mana baki ɗaya. Mu masu kuskure ne kamar yadda malam ya faɗa, kada wani ya ga cewa ya yi amfani da misali kaushin harshe. A'a, akwai lokacin da ake buƙatar dama a yi karatu haka ɗin, akwai lokacin da kuma ake buƙatar a canza wani salo. Saboda haka haka ɗin yayi kyau, yayi kyau. Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake mu mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izzil islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa damir a'daka wa da'a din wansur ibadakal mukhlisin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين، وتب علينا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.